Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Me kuke gudu? Kashi na ɗaya. Katsina. Duk yadda na so na tarairayi hankali da tunanina wajen ganin na daidaita nutsuwar zuciyata, hakan neman gagara yayi, sakamakon kisfewa da ɓatan daban da kwanciyar hankali ke neman yi wa duniyata. Musamman wannan yanayin na muku-mukun sanyin da ake tsugawa. Wata iska mai ƙarfi ta yi wa rufin kwanon ɗakin daren mikiya cikin talatinin daren da ban san ko ƙarfe nawa ba. Ban sake dalmiya gami da neman daskarewa ba sai a lokacin da na sauka wata kwaran kwatsa wadda ta sanya ɗakin girgiza kamar zai rufta. Kafin na ankara, fankar da ke manne da ɗakin ta fara lilo kafin daga bisani ta tarwatse filla-filla tamkar diddigar itace. Na yunƙura ina salati gami da salallami. Sai a lokacin na lura a ɗakin su Hanif nake lokacin da na zo kwantar da su Mus'ab, ashe bacci ya yi awon gaba da ni. Amma abin da na kasa gaskatawa shine wannan tsawar da walƙiya da idanuna ke ta min nuni a farke ne ko kuma a baɗi ne. Na miƙe da sauri domin neman wata mafitar, amma me wata uwar walƙiya da aka sheƙa gami da tukuicin tsawa da ta nemi fitar da ni daga cikin hayyacina. Hakan ya sa na koma na kife ina mai mai da numfashi gami da kama-kaman addu'ar da za ta kawo min mafita. Ni kaina da za a ritsa ni a lokacin ba zan iya gane ainihin addu'ar da nake karantawa ba. Dan sai da na yi nisa a karatun sannan na ankare da addu'ar da na kamo, wato addu'ar shiga ban ɗaki. Ban sani ba gigicewa ce ko me. Da ƙyar na iya kamo Ayatul Kursiyu bayan na ankara da nisan da na yi a karatun addu'ar shiga ban ɗaki. Rashida, Rashida, Rashida. Kamar daga sama na ji muryar mijina Mahiru yana ƙwala mani kira. Da hanzari na tarkata tsummo karan tunanina na miƙe, jikina na rawa tamkar tsohuwar 'yar borin da ta ji sautin garaya. Bakina na rawa na kalli Mahiru da ke tsaye a bakin ƙofa na ce, Mahiru lafiya? Ina fa lafiya, dama cin bashin wannan matan masifa ne? Na ƙwalalo idanu cike da mamaki na ce, wace ce? A tunan mai mai mana. Ya yi farcin gami da sakin gajeren tsaki. Ganin mamaki na neman ƙulle min ciki yasa na ari mazantaka na yau waje da sauri inda na iske a tunan mai mai riƙe da cocila sai kairaya take tamkar mai rawar sarmada. Kallanta ne cike da mamaki na ce, a tuna lafiya a wannan talatinin daren? Ta watsa min kallon sama da ƙasa samfurin da wa kika zo Kano, kana ta ce, kamawa ta yi, da baki ci ba, da baki ganni ba. Maza maza je ki haɗo min kan kuɗaɗe na, tafiya ce ta same ni a cikin daren nan, kuma ko ƙwandala ba zan tafi in bari ba, ba zan bawa kowa ba. Wani daskararren baƙin ciki da takaici suka taru suka tokare min maƙoshi. Ni gani ba gwana zura a shari'a ba, balantana na antaya mata ko da mudu 1.5 ne domin karya lagon tsiwarta. Ganin takaici na neman karya garkuwar jiki da tunanina, hakan yasa na juya na kalli Mahira na ce, ai ga irin ta nan, sai da na ce maka kada a karɓi bashin madaran nan, ka ce sai an karɓa, dole ne sai an sha shayin da madara? Ko in muka sha ba madaran mutuwa za mu yi? To yanzu ga ta nan ai, sai ka nemo haƙƙinta a bata, da ba mu ansa ba, da bata zo mana gida ba. Ina rufe baki muka ji tsayuwar mota a ƙofar gidan kafin daga bisani muka ji wasu na salati wasu kuma na rusa kuka. Na kalli Mahiru ya kalle ni, daga bisani ya yi waje da sauri. Ni ma na take masa baya ina wasuwasi. Ƙofar gidan Atine mai motar ya tsaya. Ina kai kai na hango kishiya Atine da Fatsima babbar yayarta suna ta sharɓar kuka. Lami na hango ni ta ƙaraso da gudu tana tafa hannayenta ta ce, Aina'u, Atine kwana ya ƙare, yanzu muka da daga asibiti. Take na nemi daskarewa jin farcin Lami. Ban sake neman nutsuwata ba sai da na ga ana fito da gawa Atine daga mota. Na yi saurin fitowa daga gidana ina ɓarin jiki. Shin dama fatalwa Atine ce ta je ta ritsa mu karɓar bashin da muka ciwo Atine? Jihar Lagos. Da ƙarfin tsiya shi da mai gadin gidansa suka finciko ta suka fisgo ta zuwa ƙofar gida, babu ko ɗan kwala a kanta. Cikin sauri ta cafe jakar kayanta da ya rugo mata. Ta dire jaka a ƙasa tana hawaye tare da ƙoƙarin yafa mayafi. Ta ɗago kanta suka yi ido huɗu da mahaifin nata, wanda yake kallonta cikin ƙona rai da zallan tsana. Yana huci ya juya a fusace ya kalli mai gadin gidan nasa yana cewa, Aburo na gaya maka fa, wallahi idan kai kuskuren barin wannan fasikar yarinyar ta shigo mana gida to a bakacin aikinka, ko ƙyauren gidan nan ban yadda ta taɓa ba. Aburo mai gadi ya risina tare da cewa, an gama Alhaji, zan kiyaye umarninka, ba zan yi duba da cewar hayunar ‘yarka ba ce, Zan rufe idanu in wulaƙanta ta a ƙofar gidan nan matuƙar bata bar wajen nan ba. Alhaji Maharaz yana jin haka ya gajeren murmushin mugunta yana gyaɗa kai ya ce, da kyau yaro na. Sai kuma ya juyo ga Hayyunat wadda idanunta suke faman zub da hawaye. Kanta a ƙasa ta rasa meye laifinta a cikin abin da ya faru da har mahaifinta zai yanke hukuncin korarta daga gidansa, kuma kora ta wulaƙanci da ƙasƙanci. Da kansa ya watso mata kayanta ƙofar gida a gaban maƙota da sauran jama'a. Muryarsa ce ta katse mata tunani, ta ɗago da idanunta da suka rine suka koma jarur saboda tsabar yawan kuka. Shi ma kallonta yake fuskan nan tasa a murtuke. Cikin tsawa da gaushin murya ya ce mata, ki ɓace min daga ƙofar gida, ki tafi duk inda za ki je. Na sallama wa duniya ke, daga yanzu kada ki sake kallo na a matsayin mahaifinki. Babu sauran alaƙa a tsakanina da ke. Muryarsa ce ta soma rawa, dole tsoron kada kuka ya kubce masa bisa da abin da ya faru. Hakan ya sa shi yin shiru ba dan yayi niyya ba. Maƙocinsa ne ya ƙaraso wajen saboda ganin taron jama'a 'yan kallo waɗanda suka cika ƙofar gidan. Ya ƙaraso gaban Alhaji Maharaz cikin mamaki da firgicin abin da kunnuwansa suka jiye masa ya ce, Alhaji, me nake gani haka? Yadda haka guda ɗaya da Allah ya baka a duniya ita ce kake ɗaga hannu kana korarta daga gidanka, jininka? Haba Alhaji, dubi yadda ka tara kanka jama'a duk an zuba muku idanu. Wannan abin kunya da me ya kama? Sai ya juya ga Hayyunat wadda cin firincin nasa ya ƙara sautin kukanta. Ke Hayyunat, ɗauki jakar kayanki ki koma cikin gida. A sukwana Alhaji Maharaz ya tare ƙofar tare da nuna ta da yatsa. Kada ki kuskuren shigan man cikin gida, matsiyaciya wadda ba za ta gama da duniya lafiya ba. Makocin nasu ne toshe masa baki da hannu yana salati gami da cewa, Alhaji mai lafiya, ka san abin da kake faɗa kuwa? ‘Yarka ce fa wannan, amma kake irin wannan mugun farcin a kanta? Shin laifin mai taimaka haka? Alhaji Maharaz ya juyo gare shi ya ce, Bukola, ka ga waccan sheɗaniyar? Ya faɗa yana nuna Hayyunat da yatsa, idanunsa a ƙanƙance. Da yadda Allah ba za ta gama da duniya lafiya ba, sannan kuma ba za ta taɓa samun abin da take nema a rayuwarta ba. Sannan kuma daga yau ita ba ‘'yata ba ce, na sallama wa duniya ita, ko mutuwa ne idan har aka raba gadona da ita ban yafe ba. Ko da jin haka sai duk jama'ar wajen suka hau salati da salallami ana mamakin jin wannan rikitaccen al'amari mai ruɗarwa. Matar Bukola maƙocinsu ce ta ƙaraso wajen da gudu tana ihu da kururuwa bisa jin abin da Alhajin ya ce, da yake duk suna jin Hausa har ma suna iya mai da martani. Ita ce ta riƙe ƙafar Alhaji Maharaz a sanda Hayyunat ta durƙushe a wajen saboda jin ƙafafunta na barazanar ƙin ɗaukar ta. Kuka take wiwi tana jin tamkar ta haɗiye zuciyarta ta huta. Cidera matan maƙocin nasu ce da ke riƙe da ƙafarsa take cewa, Haba Alhaji, kada ka tsine wa yarinyarka, ka tuna fa da cewa ita marainiya ce, ummanta ko kwana 40 ba ta yi da mutuwa ba. Shin da me za ta ji a tsakanin zafin rabuwa da ummanta da kuma korarta da kai a gidanka? Ba ka gudun ta shiga duniya ta isa inda za ta lalace? Alhaji Maharaz ya girgiza kai ya ce, Ku daina ganin laifina kuma ku daina tausayin Hayyunat, domin ita ce ta kashe mahaifiyarta, sannan kuma ai dama ta riga da ta lalace. Ku duba fa, cikin shege ne a jikinta har na tsawon wata 7. Bukola ya daka wa Alhaji tsawa ransa a ɓace, yana ji tamkar shi ake wannan tonon asirin a kan titi, ya ce, Ya isa haka Alhaji, ban ga hujjar da za ta sa kawai ‘yarka wannan tonon asirin a gaban jama'a ba, domin a cikin garin nan na Lagos da ma sauran garuruwa ba a kanta aka saba yin cikin shege ba, domin nata ƙaddara ne. Ka bar ta mana ta ji da raɗaɗin ma muguwar cutar da take jikinta, wadda baya ga haka da yanzu ta kai wata 2 a ɗakin mijinta. Shi ma Alhaji tsawa yawa Bukola, idanunsa suka kaɗa. Cak ta tsayar da kukanta sannan ta soma magana cikin zafin rai da bushewar zuciya ta ce, Ƙarya kake Alhaji Maharaz, ba ni na kashe uwata ba. Idan har ban kira ka da wanda ya sanadin ajalinta ba, to baka isa ka min wannan ƙazafin ba. Kuma zan iya jure duk wani tonon asiri da zaka min a gaban jama'a, amma ba zan taɓa yadda ka min shari ko ƙazafin kisan kai ba. Wallahi ka ji tsoron Allah. Ta ƙarasa maganar a sanda wani siririn hawaye ya silalo a fuskarta. Mamaki, ɗimuwa da firgicewa ce ta sa Alhaji Maharaz ya buɗe baki yana kallon Hayyunat tare da nuna ta da yatsa. Yana son yin magana, sai dai kuma ya kasa sarrafa harshensa. Sai daga can kuma Alhaji Maharaz ya samu nutsuwar yin magana cikin sanyin murya yake kallon ta ido cikin ido tare da cewa, Hayyunat, ni ne yau kike kiran sunana kai tsaye babu ko suturtawa, sannan kuma ni kika duba a gaban jama'a kika kira ni da maƙaryaci? Shin kin manta da wane ne ni a wajenki? Kin manta da cewar ni ne mahaifinki da ya sila zuwanki duniya? Hayyuna ta sharce hawaye da gefen mayafinta sannan ta ce, Ban manta da matsayinka a wajena ba. Ta ya zan mance da cewar kai mahaifina ne? Ai duk duhun dare hannu baya mantawa da baki. Sai dai kuma a halin yanzu babu sauran alaƙar da ke tsakaninmu wadda za ta sa in suturta sunanka, domin ka riga da ka yanke wannan alaƙar. Haka zalika ban ga laifina ba dan na kira ka da maƙaryaci, saboda a yanzu ma ka sake yin wata ƙaryar ta hanyar ambatona a matsayin 'yarka, bayan kuma baka jima da gama iƙirarin cewa ni ba 'yarka ba ce, ka sallama wa duniya ne. To ina so ka sani cewa a yanzu zan bar maka gidanka kamar yadda ka buƙata, kuma zan tafi in amshi tawa ƙaddara a cikin duniya, kamar yadda kai ma ƙaddarar da kake gudu za ta ci gaba da bibiyarka har sai ta ga bayanka. Hayyuna ta ƙarasa maganar a sanda kuka ya ƙwace mata. Nan ta ja jakarta cikin sauri ta kutsa ta cikin jama'a za ta bar wajen. Chidera matar Bukola maƙocinsu wadda ta durƙushe a gaban Alhaji Maharaz da ya suman tsaye ya kasa magana saboda jin farcin 'yarsa a gaban jama'a. Chidera ta yi saurin shan gaban Hayyunat ta riƙe jakar kayanta tana cewa, babu inda za ki je, inda ina numfashi ba zan bari ki shiga duniya ba saboda ummanki ba ta raye. Taho mu je. Da ƙarfi ta ja Hayyunat da take faman fusgewa tana faɗin, ni ba zan zauna ba, ki banni in tafi, ki banni kawai in je in shiga duniya kafin sanda ciwon da ke jikina zai halaka ni. Da ƙyar Chidera ta yi nasarar lallaɓa ta har suka shige cikin gidanta. Duk abin da ake shi dai Alhaji Maharaz ya kasa magana har zuwa sanda ya ga Chidera ta ja hannunta zuwa cikin gidanta. Bisa tsautsayi sai ya ji jiri ya ɗebe shi har yana shirin faɗuwa. Bukola ya saurin rungo masa zuwa jikinsa. Sai ku Alhaji Maharaz ya fincike hannunsa. Sake ni, ba faɗuwa zan yi ba, domin ban ga baƙin cikin da har zai ja in zube a ƙasa ba. Ita ɗin banza da za ta ja min ciwon zuciya, gidana kuma ko da tsautsayi daga kai har iyalanka duk kada ku sake shigowa, balantana har ku yi gangancin dawo min da waccan tsinanniyar. Kuwa da gama faɗin haka sai ya garzaya da sauri zuwa cikin gidan nasa ba tare da ya dubi kowa da ke wajen ba. Shi kaɗai ya san irin raɗaɗin da zuciyarsa take masa. Yana dosa cikin gidan tare da tunawa da cewar ko ya shiga fa babu sauran nutsuwar da zai samu, domin wadda zai je wajenta ta lallashe sa tare da kwantar mishi da hankali tuni ta jima da zama 'yar gari a lahira. Ya shiga falon tare da kallon kujerar da take yawan zama a sanda take raye. Nan ya ji hawaye ya gangaro masa na kewa da baƙin ciki. Ya taka ya hau sama ya tuɓe hula da babbar rigarsa tare da zama a gefen gado. Ya zabga tagumi da hannuwa biyu, idanunsa akan babban hoton Hajiya Kilishi wanda yake manne a jikin bangon ɗakin. Nan ya ƙura mata idanu yana hawaye tare da tunanin shi kenan fa ya rasa matarsa, kuma ya rasa ‘yarsa guda ɗaya tal da ya mallaka a duniya, kuma duk hakan ya samo asalin faruwa ne ta sallar ‘yar tasa Hayyunat. Bukola ya shigo gidansa cike da sanyin jiki, yana mamakin faruwar wannan lamari. Jin motsinsa ne ya sa Chidera da take lallashin Hayyunat tare da roƙon kada ta je ko'ina, ta zauna tare da su, za su riƙe ta, su ba ta kulawa da ta rasa na tsawon lokaci daga wajen iyayenta. A saliɓe ta fito tsakar gida tare da sauke idanunta akan mijinta da ya zube a ƙasa ba tare da jiran an yi masa shimfiɗa ba. Chidera ma zaman ta yi a gefensa, inda ya ɗago kai cikin alhini da jimami ya ce, "Duniya kenan mai cike da abubuwan mamaki." Chidera ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, ai wannan rayuwa ko mutum bai ji tsoron Allah don neman dacewa ba, to dole ya ji tsoronsa don gudun azabarsa. Yanzu dai kaga yadda rayuwar gidan Alhaji Maharaz mai lafiya ta kasance. Iyalin nasa duk sun tarwatse, sannan kuma ya kori masu aikin gidan nasa gaba ɗaya, sai mai gadi wanda ke jiran nasa lokacin korar. Bukola ya girgiza kai tare da cewa, ni babu abin da yake yawo a zuciyata face jin cewa Hayyunat ita ce ta kashe mahaifiyarta, sai nake ga anya da gaske Alhaji yake. Chidera ta taɓe baki tare da cewa, ni dai a iya sani na Hayyunat ba za ta kashe mahaifiyarta ba, domin duk wannan matsalar ba ta kunno kai haka ba sai da ranar ɗaurin auren Hayyunat ɗin ta yi, ranar da ta zamo ta baƙin ciki a gare su gaba ɗaya. Bukola ya dube ta cikin rashin fahimta ya ce, ban gane ba, me kike son cewa? A sannan matsalar gidan Alhaji Maharaz ta fara wanzuwa? Ƙwarai kuwa, domin ni ce shaida. Duk da dai zan iya cewa alhakin Alhaji Maharaz ne ya jefa Hayyunat a halin da take ciki. Domin kuwa kamar yadda ka ji ta ƙaryata shi a gaban jama'a, to haka ma a zamansu da juna magana mai daɗi ba ta haɗa su.
Domin duk zancen da ya zo bakinta komai ɗacinsa haka take yaɓa wa mahaifin nata. To kaga kuwa ai dole ta samu matsala babba a rayuwarta. Bukola ya ɗan yi jim yana wani tunani, sai daga can kuma ya ce, kai Hayunat fa yarinya ce mai ilimin addini da na zamani. Na yarda da nutsuwarta, dole da akwai dalilin da yasa suke samun wannan matsalar ita da mahaifinta. Kuma ina zaton ta fi shi hujja, domin babu ta yadda za a yi ta dinga ƙaryata shi a gaban jama'a, duk da dai kowane irin laifi ya mata hakan bai dace ba. Chidera ta gyara zama tana sauke numfashi gami da kallon ƙofar ɗakin da Hayuna take ciki. Daga can kuma ta maida idanunta akan mijin nata ta ce, ni na san duk abin da ya faru a wannan ahalin na sa Hayunat, kasancewa ina yawan shiga gidan wajen mahaifiyarta Hajiya Kilishi wadda ta rasu. A yanzu zan baka cikakken labarin abin da na sani a kansu. Idan ya so daga baya sai ka san laifin na waye, kuma wace matsala ce gimshiƙin da ta sa Alhaji Maharaz ya kori ‘yarsa da ya fi komai so a rayuwarsa. Bukola ya jiyo sosai gare ta ya ce, ina sauraron ki, ba ni labarin su wane ne maƙotanmu, wato ɗabi'arsa Alhaji Maharaz. Nan take Chidera ta soma bayani da cewa, a cikin rukunin gidajen da ke unguwa Adetona Street, Dr. Adeleru ya gangaro da motarsa ƙirar Camry ruwan toka. Bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Alhaji Maharaz mai lafiya. Dr. Adeleru ya yi fakin ɗin motarsa a bakin gate ɗin gidan, sannan ya zaro wayarsa ƙirar Samsung ya danna lamba Alhaji Maharaz ya kira sa, wanda a wannan lokacin shi kuma Alhaji Maharaz yana zaune bisa darduma a lambun shakatawarsa. Matarsa Hajiya Kilishi tana kishingiɗe a gefensa tana sauraron shagwaɓar da ‘yarsa Hayuna take mata. Ganin kiran dakta a wayarsa sai bai ɗaga ba, amma sai ya kira mai gadin gidansa tare da bashi umarnin yi wa dakta jagora zuwa cikin gidan, domin tun kafin yanzu ya san da zuwan likitan. Jim kaɗan sai ga Abro mai gadi sun shigo cikin lambun tare da likita. Abro ya juya kan aikinsa yayin da Alhaji Maharaz ya miƙe tsaye cike da girmamawa ya riƙo hannun likitansa suka zauna akan dardumar, kasancewar Dr. Adeleru inyamuri ne baya jin Hausa. Shi yasa da Turanci gaba ɗaya suka gaisa da Hajiya Kilishi, wadda ta miƙe zaune tana fuskantar likita da Alhajin. Hayuna ta kau da kai fuskarta a ɗaure ta ƙi ko kallon likita wanda yake ce mata, "Baby na ke kullum ba kya magana ne ko sai an yi maki allura?" Ya faɗa cikin harshen Turanci cikin zolaya da dariya. Hayuna ta yarfa masa rara sannan ta miƙe ta koma kan wata ƙaramar kujera da ke nesa da su. Ta yi zaune tare da miƙe ƙafafu a teburin gaban nata. Zuciyarta ƙuntace tana jin haushin yadda a yawancin lokuta wannan likitan yake zuwa gidansu don ganin lafiyar iyayenta, alhalin a iya saninta da su ko ciwo irin wanda zai kwantar da su bata taɓa gani sun yi ba. A ganinta cin kuɗinsu kawai likitan yake yi. Ta tsani yadda suke ba shi kuɗaɗensu masu ɗimbin yawa ta hanyar zuwan da yake yana duba su tare da ɗora su akan wasu magunguna duk na tabbatar da tsaron lafiya da rigakafin kamuwa da duk wata cuta. Alhaji Maharaz ya dubi likita cikin harshen Turanci ya ce masa, Likita Adeleru, manta da lamarin waccan yarinya, kai abin da ya kawo ka, domin lokaci yana tafiya, ba na so rana ta take ba tare da na fita ofis ba, jiran zuwan ka ne ma yasa na kai har yanzu ƙarfe 11 a gida. Dr. Adeleru ya yi murmushi tare da buɗe ƙaramar akwatin da ya zo da ita. Ya soma fito da kayan gwaje-gwajensa yana cewa, wato Alhaji ni na rasa me na yi wa Hayunat, kullum na zo gidan nan ba ta min ko kallon kirki, balantana har wata magana ta haɗa mu. Kafin Alhaji ya magana sai Hajiya Kilishi ta amshe zancen tana murmushi ta ce, kada ka damu likita, ƙuruciya ce take damun Hayunat. Ba komai yasa idan ta ganka take yin fushi da kai ba, sai dan a tunaninta kana ci mana kuɗi a banza ne ta hanyar duba lafiyarmu da ba mu magani akan ciwon da babu ko zazzaɓi a tare da mu. Alhaji Maharaz ya ɗaga kai a sanda likita ke auna jininsa. To Hajiya, in banda abin Hayunat, ai ba laifin likita za ta gani ba, domin mu ne muka sa shi, kuma mun san da ciwon ƙalau muke, amma muke amsan maganin rigakafi na kowace irin cuta. Shin me aibin hakan a tare da mu ko ga likita? Hajiya Kilishi ta murmusa a karo na biyu tare da kallon ɓangaren da Hayunat ta zauna sannan ta ce, ai uzuri za mu yi mata, kun san har yanzu yarinya ce ita, ba za ta gane dalilin da yasa muke kula da lafiyarmu gami da rayuwarmu ba. Haba Hajiya, yanzu wacan ce yarinya? Likita ya katse ta da faɗin haka gami da nuna Hayunat da yatsansa, sannan ya ci gaba da cewa, ta yaya wannan katuwar budurwa mai shekaru har 20 za ki kira ta da yarinya? Hajiya ta yi dariya gami da cewa, likita kenan, ka san ai fahimta fuska kowa da irin tasa. Mu a ɓangaren mu yarinya ce har yanzu ita, kuma ƙuruciya ce ke damunta, da haka ka daina yunƙurin faɗin aibinta a gare mu, domin ita ce mafi soyuwa a gare mu. Ko ya kace Alhaji? Ta tambaya tana duban Alhaji.
Ƙwarai kuwa, gaskiya kika faɗa. A halin yanzu duk duniya burinmu gaba ɗaya a kanta muka ɗora shi, kuma za mu bi ta a yadda take so. Abu ɗaya ne dai ba za mu iya mata ba. Likita ya ajiyar zuciya don ya fahimci ba sa son laifin 'yarsu. Bai ce komai ba sai da ya gama duba lafiya Alhaji sannan ya ce, "To Alhaji Maharaz, lallai ka ci sunanka, wato mai lafiya. Domin yau ma kamar koyaushe a bincike na ban samu wata matsala a jininka ba. Kowane sashe na jikinka ƙalau yake, kuma yawan kasalar da kace yana damunka, ai rashin yawan motsa jiki ne. Ko ina za ka a mota ne. Yana da kyau ka ware lokaci na musamman don motsa jiki. Sannan kuma da akwai wasu magunguna da zan baka, su ma za su taimaka maka wajen samo maka da ƙwarin jiki." Alhaji Maharaz ya numfasa, fuskarsa cike da annuri ya ce, "To mun gode wa Allah, na ji daɗin wannan bincike naka. Saura ita ma Hajiya Kilishi, sai ka duba ta ko?" Nan likita ya juya wajen Hajiya Kilishi, ita ma dai ƙalau take. Yawan ciwon kai da ta ce yana damunta, shi ma ya ba ta shawara ta dinga samun wadataccen bacci da rage yawan tunani. Sai wasu magunguna da ita ma zai bata. Da haka suka yi sallama da likita. Har ya miƙe riƙe da akwatin aikinsa zai tafi. Amma sai Alhaji Maharaz ya yi saurin dakatar da shi ta hanyar cewa, "A tsaya mana likita, ai bai kamata ka shigo gidan nan kuma ka fita hannu rabbana ba." Nan Alhaji ya ɗaga gefen dardumar da suke zaune, ya zaro kuɗi rafa ta 'yan dubu-dubu, nan ya miƙa wa likita. Ai ko da Hayuna ta ƙyallara idanu ta ga abin da abbanta yake shirin yi, sai ta taso da sauri har da gudunta, ta ƙaraso gaban sai likita a sanda Alhajin yake miƙo masa kuɗi. Da sauri Hayuna ta fusge kuɗin daga hannun mahaifinta, ranta a ɓace ta ce, "Abba, wannan kuɗin kuma na me za ka ba likita?" Cikin harshen Turanci ta faɗa, wai don ma likitan ya ji kuma ya san cewa ba ta maraba da kyautar da za a yi masa. Alhaji ya dube ta da mamaki sannan ya ce, "Haba mai dota, wannan wace irin tambaya ce kuma haka? Kuɗi ne zan bashi na aikin da ya zo ya mana yanzu, wato duba lafiyarmu." Hayuna ta turo baki gaba cike da shagwaɓa ta ce, "Abba, har wani irin aiki likita ya muku da za a bashi kuɗi masu yawa haka? Wannan ɗan gwaje-gwajen da ya kawai? Abba, gaskiya kuɗin ya yi yawa, kuma hakan tamkar almubazzaranci da dukiya ne. Ka tuna da cewar fa da akwai ma'aikata da yawa a gidan nan, amma ban taɓa ganin wanda ka baiwa albashinsa na wata ɗaya da ya kai wannan yawan kuɗin ba. Ke Hayunat, ba ki da hankali ne?" Sannan ta miƙe tsaye ta amshe kuɗin daga hannun Hayunat. "Wani zancen banza kike gaya mahaifinki haka? Shin baƙin ciki kike da alherin da yake wa likitan da yake zuwa kula da lafiyar mu, ko kuma ke ce zaki koya masa yadda zai tafiyar da dukiyarsa?" Hayuna ta yararwa da idanu za ta soma kuka ta ce, "Amma me ke kin goyi da bayan wannan ɓarnar dukiyar da Abba yake yi akan tas?" Ta ji saukan mari akan fuskarta mai zafi kuma. "Yi mana shiru mara kunya," in ji cewar abbanta bayan ya mare ta, sannan ya ɗora da cewa, "Ai ban gama yadda da cewar baƙin ciki kike da rayuwarmu ba, sai a yau da kike neman kunyata mu a gaban likitan da ke kula da rayuwarmu. To ki sani cewa na fi son rayuwata da ɗorewar lafiyata fiye da komai na duniyan nan, kuma zan iya kashe ko nawa ne don tabbatar da tsaron lafiyata. Sannan zan iya ɓatawa da kowaye akan hana ni cimma burina." Ko da Alhaji ya gama faɗin haka, sai ya juya ga Hajiya Kilishi, ran shi a ɓace ce, "Miƙo mini kuɗin." Nan ta miƙa mishi kuɗin, shi kuma ya amsa ya miƙa likita, wanda ya tsaye tsororo yana kallon wannan abin al'ajabi, domin shi a tunaninsa me laifinsa don ya zo duba patient ɗinsa da har Hayunat za ta ga laifinsa, alhalin kuma shi gayyatarsa aka yi ya baro asibitinsa ya taho wajensu. Alhaji Maharaz ya katse masa tunani. "Amshi wannan kuɗin Dr. Adelero, ka yi haƙuri da abin da ya faru, kamar yadda ka ji a bakin Hajiya, tabbas ƙuruciya ce ke damun Hayunat, amma wata ran za ta gane gaskiya." Likita dai bai ce komai ba, ya amshi kuɗin gami da yin godiya, sannan ya juya ya fita jikinsa a sanyaye. Hayunat kuwa nan ta fashe musu da kuka, ta dinga gunjin kuka tamkar wadda aka aiko da saƙon mutuwa. Hajiya Kilishi ta dube ta rai a ɓace ta ce, "Kukan daɗi kike yi da ba a sa madoki an zane ki ba, sha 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 kawai." Da gama faɗin haka sai ta juya a fusace ta wuce zuwa falo. Abba ma duban Hayunat yake yana muzurai da ƙara ɗaure fuska, duk da yana jin rashin daɗi ga kukan da take yi, ya ce, "Na lura har yanzu baki da tunani Hayunat. Ya kamata a ce zuwa yanzu kin fahimci cewa duk abin da muke saboda ke muke, ke muke yi wa gata, domin a yau idan aka ce mun bar duniya baki da sauran gata sai na Allah da manzansa, dangi kuwa na iyaye ko oho." Cikin shashsheƙar kuka da matsar hawaye, Hayuna da ke durƙushe a wajen ta ce, "Ai ni ban hana ku neman lafiya ba Abba, Amma sai ku bari ciwon ya same ku tukunna. Kuma zuwa yanzu ba zan iya juya baya ga duk irin abubuwan da kuke yi na ɓarnar dukiya ta hanyar da bata dace ba. Ba zan iya zuba idanu ina ci gaba da kallon ku a haka ba. Alhaji Maharaz ya ja tsaki. Ba zan daina ɓarnar dukiyar ba, ai ta wuce ba ta wani ba, kuma ba zan jira sai ciwon ya kama ni sannan in nemi magani ba, domin rigakafi ta fi magani. Hayuna ta miƙe tsaye cike da tsiwa ta ce, to ai sai ku je ku yi ta asarar kuɗinku idan Allah ya tashi kawo cutar zuwa kanku, idan kun isa ku hana ta kasancewa in ku ne kuka yi kanku. Naushi Alhaji ya kai mata a baki, sai ta goce da sauri dukan ya bi iska. Sannan ta juya cikin gida a guje. Alhaji ya bi ta jikinsa na rawa, cikin zafin rai yake cewa, mu je cikin falon yau sai kin gaya min uban da kike gaya baƙan magana idan ni sa'an uwa ki ne. Da sauri ya bi bayanta cikin gidan. Dama kuma sun saba irin wannan faɗan tamkar ba ya da uba ba. Mu bi su zuwa cikin gidan a kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Muna fatan za ku bibiye mu zuwa cikin kashi na gaba wanda zai zo muku a jibi idan Allah ya kai mu. Ku yi mana subscribing sannan ku yi mana liking gami da yin comment don ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku wannan labarin. Mun gode.